Na samu labarin kaje kana nema na, me ina ruwanka, me haɗin ka da ni, me ya kai ka?
Tsaya ka ji Faruk. Dama ina neman ka ne ba don wani abu ba. Domin kawai mu haɗu ne mu sasanta kanmu.
Sulhu? Da wa za ka yi sulhu?
Da kai mana, tunda mun riga mun zama ɗaya da kai.
Kai kanka ka san cewa ni na fi ƙarfin kai sulhu da ni wallahi.
Ina nufin me zai hana mu haɗu ni da kai mu magance wannan matsalar tamu gaba ɗaya?
Mallam Jimana, wannan kai ta shafa saboda kai ne a cikin matsala ba ni ba. So ka san da Allah ka san abin da bakin yake fitowa daga bakinka.
Wai tsaya Faruk, me kake takama da shi ne? Dukiya, arziki ko kuma connection? Ina so to ka sani. Ina bin ka kawai ta laluma ne, amma ba wai dan ina tsoron ka ba. Ina so ka sani idan na ga dama, wallahi zan iya ɓatar da kai ɓat.
Wani za ka yi barazana? Kai ka manta ko waye ni ne? Kada ka manta fa sirrikanka da na 'yarka duka suna hannuna. So ka bi na a hankali da Allah.
Waye kai da haka ke tunanin cewa wai ka kai in yi maka barazana? Ina so ka sani cewa kuma ina tabbatar maka da cewa wannan shine mummunan kuskure da kake tunanin za ka yi a rayuwarka.
Ni ma hakan nake nufi, in kuma kana da ja mu zuba mana. Eh, haka na faɗa, a ina fatan kaji.
Assalamu alaikum. Dadi. Dadi, yayin kana ta tunanin abin da ya faru.
Haba Umar, ai dole. Dole. A ce yau ‘yata ta cikina ita ce ta janyo wannan abun kunyar duniya ta san halin da muke ciki. Kai cona, kai co wallahi.
Kash. Dadi, shi yasa na yi ta ƙoƙarin ɓoye wannan magana. Saboda abin da ka je ya dawo.
Umar.
Na'am Dadi.
Me na ji kana cewa? Ka san da wannan maganar? Baka taɓa faɗa ba?
Ƙwarai kuwa Dadi, na sani.
Ashe ba ka da hankali? Yanzu ka san da wannan maganar ka binne ta a cikin zuciyarka? Ba za ka iya fitowa ka gaya min ba domin in san maganin yadda za mu iya takilin wannan ishu ɗin? Yanzu mai garin yawa ya kenan, me ka jawo mana? Abin kunyan nan har da ku.
Dadi, kai haƙuri dan Allah.
Ai mai da Allah yi min shiru. Wai sai kun kashe ni tukuna za ku ji daɗi ne?
A Dadi, a wallahi. Kai haƙuri.
Umar, na san kana cikin damuwa bisa maganar da na gaya maka ko?
Haka ne mama. Amma ni damuwa ta ba wai akan maganar Hauwa ba ne ko kuma Ummi. Ina damuwa ne akan sabon matsalar da ta kunno kai akan maganar Aisha.
Ba kai kaɗai ba ai Umar, ni kaina ina cikin damuwa da tashin hankali, amma har na rasa ma me zan yi akai.
Dadi yana fushi da ni akan na san magana tun farko amma ban gaya muku ba. Wataƙila da na gaya muku kun san matsalar tun farko, da tuni yanzu matsalar bata je ta ƙara dawowa ta zama haka ba mama. Na yi tunanin zan iya magance matsalar da kaina ne, shi yasa tun farko ban gaya muku ba. Sai gashi yanzu ma matsalar ta dawo ta zama haka. Mama, ki ma fushi kike da ni?
A'a Umar, ko kaɗan, ni ba na fushi da kai. Na san cewa ka yi hakan ne saboda kana so ka ga cewa kafin mu san komai ka yi iya bakin ƙoƙarinka. To kuma abin bai samu ba. Sannan duk abin da kake yi na san cewa kana yin ƙoƙarinka ne domin kada asirin 'yar uwarka ya tonu. Ka san idan har muka ji hankalinmu zai tashi. Shi yasa kake ta iya bakin ƙoƙarinka. Amma ni ba na fushi da kai.
To ai ban tsira ba mama. Gashi dai yanzu daga ƙarshe duk abin da na yi ya tashi a banza. Abin da nake gudu dai sai da ya faru.
Abin da nake so da kai Umar, ka kwantar da hankalinka.
Ka daina ganin laifin kanka akan abin da baka san da shi ba. Ai ba kai ka aikata ba. Don me za ka ga laifin kanka? Akan magana Hauwa kuma, na yi waya da kaka, ina so in je in ƙara duba jikinta. Shine kaka take sanar da ni cewa wai yanzu gashi ma suna shirya kayansu za su bar gidan. Saboda bibiyar da kake wa Hauwa kuma ba ta son ka, ta ga alamar cewa kana takura mata, shi yasa za su tafi.
Subhanallah. Yanzu mama, irin ƙiyayyar da Hauwa take min har ya kai su ce sun haɗa kayansu za su bar muhallinsu?
To, alamu dai sun nuna hakan. Abin da nake so da kai, don Allah don Annabi, ka fita daga harkarta, kar ka ƙara bibiyarta, ka yi haƙuri.
Matar so ce, matar so ce, matar.